Gabatar da irin waɗannan tarurruka, wanda a yau muna gabatar da taro na biyar kenan. An yi guda huɗu, yau ana na biyar, wanda daga wannan na biyar ɗin za a ɗan huta kaɗan, sannan kuma a sake ci gaba insha Allah. Wannan kwamiti ya taso ne gadan-gadan, wanda dama akwai shi, aikinsa ne ya ɗan yi sanyi saboda sanyin ƙasar, amma wani abu sai ya taso, wanda wannan kuma dole ne idan ya taso a sake zage dantse a tsaya. Shine abubuwa da suke faruwa kamar yadda aka sani na waɗansu waɗanda aka samu, waɗanda za mu iya cewa ba su da albarka, suke taɓa iyayen manzon Allah, wanda su kuma wa'azinsu ya ƙare, sun gama ilmantar da duniya gaba ɗaya, yanzu sun dawo ilmantar da mutane iyayen annabi ba 'yan aljanna ba ne. Sun karantar da kowa, sun gama karantarwa. Ganin wannan ya sa muka ga shiru ba zai yiwu ba. Babu yadda za a yi annabin da ya fi mana komai, annabin da ya fi mana komai, annabin da ya fi mana kowa, a taɓa mutuncinsa mu ja baki mu yi shiru. Idan muka yi haka ba mu yi halacci ba. Wannan shine dalilin da ya taso da wannan aiki, kuma insha Allah za a ci gaba da yi, babu ranar tsayawa in Allah ya yarda. To alhamdulillah, an yi majalisi guda huɗu, a yau ana yin na biyar, wanda dama a nan aka shirya za a yi na biyar a ƙarƙashin wannan lajina ɗin, kuma a ƙofar wannan gida na babban limamin masallacin Juma'a na Sarkin Malam Inna, Gwani Muhammadu Gadi, wanda alhamdulillah yana cikin waɗannan mutane guda bakwai wanda ake kira da Lajnatu Sab'a. Saboda haka da aka yi guda huɗu, aka ce to za a zo a yi na biyar ɗin a nan insha Allah, kuma gashi cikin yardan Allah, Allah ya kawo mu. Yan uwa, muna addu'a wa dukkan yan uwa waɗanda suka tsaya har zuwa yau, Allah saka wa kowa da alkhairi. Muna fata kuma za a ci gaba da ba mu haɗin kai saboda mu ɗora wannan aiki, domin annabi namu ne, kuma dole mu ne mu fito mu tsaya a lamarin manzon Allah. To insha Allah, malamin mu wanda muke tare da shi a yau shine a Sheikh Mahmud Aliyu, wanda aka fi saninsa da Ra'is. Ma'anar Ra'is shugaba. To shine muke tare da shi a yau, shi zai gabatar mana da muhabara, wace wannan muhabarar ta yau tana magana ne akan nasiha ga dukkan al'ummar musulmi akan kiyaye janibin manzon Allah. Wannan maudu'insa kenan a yau, da kuma menene sakamako ga wanda suke taɓa mutuncin annabi. Wannan shine maudu'insa a yau. Insha Allah za mu ba shi kuma ba tare da mun ja lokaci ba, duk da ban sani ba abin da aka saba yi an gabatar. To za a yi addu'a, ya za a yi addu'a? Ba komai, tunda ba jima za a yi ba. Addu'o'in mu na yan faida ne, shortcut ne. Saboda haka da an yi Fatiha da Salatul Fati cikin minti 1 an gama. Da haka Fatiha da Salatul Fati, yi mana addu'a. Amin. Zai isa ne? Ai ba zai isa ba. Eh, ba zai isa ba. Amin. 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 Alhamdulillah rabbil alamin. Bayan karatu, bayan addu'a, za mu ba wa Gwani Adamu, Gwani Adamu Fulata, zai mana ko da ayoyi ne kaɗan na Alƙur'ani, ba na ayoyi biyu ba kaɗan ba, ayoyi biyu ko uku insha Allah. Ya dawo nan. Bismillah mana. Na? A to a nemi wani ya mana. Ai ni ɗin yanzu ba mai ni ɗin. Bismillah. Are mana. Are gaye, a yi dimin. Ko Pullo kam? Astagfirullah, astagfirullah. To bismillah. A cine nam ne o. Tashi ka zauna a can. Umma joɗa. Bari in wanke bakin nawa tunda ya ɗan yi laifi. Umma joɗa. To bismillah. Ayoyi kaɗan dai ko uku ko huɗu. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين سبقت لهم منا الحسنى أولئك عنها مبعدون.
لا يسمعون حسيسها وهم فيما اشتهت أنفسهم خالدون. لا يحزنهم الفزع الأكبر وتتلقيهم الملائكة هذا يومكم الذي كنتم توعدون. يوم نطوي السماء كطي السجل للكتاب كما بدأنا أول خلق نعيده وعدا علينا إنا كنا فاعلين. ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون. إن في هذا لبلاغا لقوم عابدين. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. قل إنما يوحي إلي أنما إلهكم إله واحد فهل أنتم مسلمون؟ فإن تولوا فقل آذنتكم على سواء وإن أدري أقريب أم بعيد ما توعدون. إنه يعلم الجهر من القول ويعلم ما تكتمون. وإن أدري لعله فتنة لكم ومتاع إلى حين. قل رب احكم بالحق وربنا الرحمن المستعان على ما تصفون.
Sadaqallahu alazim. Alhamdulillah, Allah ya saka da alkhairi. Mun saurari karatun Alqur'ani wanda a cikin ayoyin kadai idan muka tsaya, to ai ina ganin an gama gaya mana waye manzon Allah. Ba a cikin ayoyin aka karanta mana yanzu wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin ba? Yanzu da Allah in ba rashin rabo ba ga wanda yake iya taɓa mutuncin annabi. Allah ne fa yake magana a nan. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Menene alamina? Kullu ma siwa Allah. Duk abun da ba Allah ba sunansa alam. Allah ya ce to kai annabi rahama ne ga dukkan halitta gaba ɗaya. Yanzu annabi sai ya zama rahama ga kowa sai iyayensa kawai, saboda rashin albarka. Wannan masifa Allah ya yi mana. Saboda haka insha Allah za mu ɗan taɓa baitukan diwani sannan a ɗora. Bismillah. Da zikiri za ka yi saboda zakirai ne a nan. Ni ka nurwa a nan ne. A ka san nan kar ku mana zagaye zagaye, kusan muna jin ku ne. Ka san wai man alima lughata qaumin amina min makrihim. Bismillah.
محمد رسول الله عليه سلام الله.
محمد رسول الله عليه سلام الله.
تذكرت من هو للورى كلهم قطوف هاجر والمصطفى كرب ياقوت.
محمد رسول سلام الله.
الله عليه فهو تجلى لذات بل هو عينها فملك الأليم هكذا ملكوت.
محمد رسول
الله عليه السلام. لذاك سرى والفرش موضع ناله ومن هيبة قد سنى عنه كيت.
محمد رسول الله عليه سلام الله.
فصار يشوق الحجب دون مزاحم ولا كادم إلا تسنى له
محمد رسول الله عليه سلام الله.
دنا فتدلى دون كيف فإنه تكاثر عن هذين كالجبروت. رسول الله عليه السلام.
فسر سرى لسر بالسر وحده فما سمى إلا الحق والسر لاهوت.
محمد
رسول الله عليه السلام.
سلام الله.
فيا لك من مرآ هناك وما سمع إن هواه حبيب الله والرسل ما أتوا.
محمد رسول الله عليه السلام.
فأين دول من ذا وأين كليمه وأين الذين جاء مسجده الموت؟
محمد رسول الله عليه سلام الله.
عليه صلاة الله ثم سلامه بها يسهل الأرزاق والعيش والقتل.
محمد رسول الله عليه سلام الله.
عليه صلاة الله ثم سلامه فترق من أنواره الغر ناست.
محمد رسول الله عليه سلام الله.
عليه مع الآل الكرام وصحبه صلاة من الرحمن والرحموت.
محمد رسول الله عليه
سلام الله. محمد رسول الله عليه سلام الله.
محمد رسول الله عليه
سلام الله. سيدنا محمد رسول الله عليه سلام الله. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والكاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah, mun saurari yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga harshen Maulan Mushu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu a cikin waɗannan baituka da muka ji a yanzu, wanda ake ƙara nuna mana dai darajar annabi da na fata da ko saboda haka duk abin da ya kamata a ji, insha Allah za a ji shi, kuma ba tare da jan lokaci ba za mu gabatar da malaminmu a yau wanda zai gabatar da wannan muhabara. Bayan an kammala kuma za a ji shirinmu na gaba insha Allah. Da fatan kowa zai nutsu kuma ya saurara. Kamar yadda muka faɗa, wannan aiki da aka ɗauko aiki ne aka ɗauko dukkanmu mu gudu tare mu tsira tare. Kuma muna miƙa godiya matuƙa ga wajen masu halarta. Akwai wanda tun da aka fara kullum sai sun halarci wannan gaba. To wannan kishin manzon Allah kenan. Gudunmuwar ka shine ka zo ka saurara da abin da za a yi a ganka, to shine ka ba da taka gudunmuwar wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama yana so da kuma ƙaunar irin waɗannan majalis da ake yi. To muna fata Allah ƙara mana soyayyar manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ƙara nuna mana girman annabi da duk abin da yake haura da manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Insha Allah za mu gabatar da Sheikh Malam Ra'is.
Akramakumullah.
A tafaddal mashkura.
Wane mutum?
Yakan wahala nan baka duk tun muka fara ba mu riƙe wannan abun ba sai ayi.
Minti nawa ne ma aka ce?
Nawa kake so?
Ah, ya nawa nake so? Na ji.
40 ya shiga?
Eh, a 40 yayi mana.
To shi
Ya yi yawa ma.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله صلاة موصولة بالمزيد حق قدره ومقداره العظيم بقدر عظمة ذاتك العلية في كل وقت وحين، صلاة تملأ الأزل والأبد زمانا ومكانا مضروبة في كل عدد بعدد ما في علمك يا واحد يا أحد، صلاة تفتح لنا بها أبواب الرضا والتيسير وتغلق بها عنا أبواب الشر والتعسير وتكون لنا بها وليا ونسيرا. أنت ولينا ومولانا فنعم المولى ونعم النصير.
يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. ستر الله مسبول علينا وعين الله ناظرة إلينا، بحول الله لا يقدر علينا، بحرمة سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Alhamdulillahi, muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda cikin falalolin shi ya haɗa mu a wannan guri mai tarin alkhairi da albarka a anguwar Mala'inna ko kuma garin Mala'inna, ƙarƙashin zawiyar babban malaminmu gwani Malam Muhammadu Galdi, sannan kuma ƙarƙashin inuwar babban jagoranmu sarki na wannan yanki. Muna gode wa Allah da ya haɗa mu a wannan guri mai tarin alkhairi da albarka. Baya ga haka, shi mai girma uban ƙasa tare da manya-manyan shehunai da muke tare a wannan guri mai tarin alkhairi da albarka, muƙaddamanmu da limamanmu da gwanaye a social media, 'yan agaji, 'yan uwana ɗalibai masu jin sauti kusa da nesa, cikin ƙauna da soyayya ga Sayyiduna Rasulullah, ina yi mana sallama ta addinin Musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bayan sallama, muna ƙara gode wa Allah da ya haɗa mu a wannan rana wacce tafi kowace rana ko kuma wuni girma, kamar yadda ya zo a hadisi, sayyidul ayyam yawmul juma'a. Shugaban ranaku ita ce ranar Juma'a, tana da falaloli masu yawa. Ƙarƙashin wannan falala, Allah ya haɗa mu a yammaci na Juma'a, wadda sai na Rasula ke cewa ranar Juma'a tana da wani lokaci, duk wanda ya muwafaka a lokacin ya roƙi wani abu a gurin Allah an bashi, ya yi aiki nagari an karɓa. Tun zamanin sahabbai, zancen da ya fi rinjaye shine da yamma, ranar Juma'a ɗin da yamma. To mun haɗu da yamma a wannan guri, kuma yammacin Juma'a. Sannan kuma ƙarƙashin wata kalmar da tafi dukkan kalmomi girma da daraja a gurin Allah, ita ce la ilaha illallahu, wacce sai na Rasulullah yake cewa afdalu ma qultuhu ana wan nabiyuna min qabli la ilaha illallah. A ƙarƙashin wannan kalma ta la ilaha illallah, falalolinta suna da yawa, kullum malamai suna karanta mana. Mun gode wa Allah da ya haɗa mu ƙarƙashin karanta wannan kalma. Kuma duk da dama yau ranar nasiha ce, ba zan wuce ba sai na ƙara jan hankalin 'yan uwa. Kada duk wani ruɗu ya ruɗe ka, ya ɓata maka lokaci da sunan cewa ai wannan taruwa ana yin zikirin bid'a ce. Kar wani ruɗu ya ruɗe ka akan haka. Sahabbai abin da suke gane cewa an idar da sallah a masallacin Sayyidina Rasulullahi shine zikiri. Za a ɗaga zikiri, ka ji ana ta ambaton Allah, la ilaha illallah, la, kowa yana azkarun da yake yi. Wannan shi ke sanar da sahabbai cewa an kammala sallah a masallacin Sayyidina Rasulullah. Saboda haka ɗaga sauti a wajen zikiri da taruwa a yi, wannan sunna ce ta manzo sallallahu alaihi wasallam, ƙarƙashin hadisin da yake cewa man zakarani fi nafsihi man zakarani fi mala'in. Ba sai mun tsaya muna doguwar magana a nan ba. Alhamdulillah, dukkan muzakirai ne muka haɗu. Babu abin da ya kai ka ce la ilaha illallah a wajen Allah, dan annabi yana cewa mala'ika Jibrilu ya zo ya same ni ya ce duk wanda ya ce la ilaha illallah dan Allah, Ta ‘yanta shi daga wuta, ɗan aljanna ne. Watan wuta ta haramta a gare shi, in ji sai na Rasulullah. Duk wanda ya ce la ilaha illallah guda ɗaya dan Allah. Shi yasa ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan aka ɗauko duniya da lahira duka, ma'ana kenan dukkan halittu, aka ɗora su a mizani, sai aka ɗauko la ilaha illallah aka sa ta a mizani, sai da annabi ya rantse ya ce wallahi za ta rinjaye su, saboda ita kalma ce da ba a ɗaukaka sama da ita. To mu gode wa Allah da ya azurta mu da taruwa mai ta karanta ta, alhamdulillah. Baya ga haka, Allah saka wa shehunanmu da alkhairi da wayannan manya-manyan malamai na lajinatu sab'a da aka shirya majalisai ɗai-ɗai-ɗai har guda biyar, ma'ana hadda na yau. Majalisi na farko an yi shi akan yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake kariya wa janabin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Majalisi na biyu an yi shi akan tsarkakan, ma'ana tsarkakan iyayen sai na Rasulullahi ko nasabar sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Majalisi na uku an yi shi akan watan ahlul fatrati, tsarkaka ko kuma kuɓutar ahlul fatrati. Majalisi na uku an yi shi akan, na huɗu an yi shi akan ayoyi da wa'yancan hatsabibai marasa albarka suke amfani da su, suke juya fassararsu, suke juya ma'anoninsu wajen ganin cewa sai sun ci zarafin addinin musulunci, mana sai sun ci zarafin sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Allah ya saka wayannan malamai da alkhairi. Duk abin da ya kamata a ce an faɗa a wannan janabin sun faɗa, ko wayannan janiboba guda huɗu duka sun faɗa. Sai dai shi janabin annabi ba mai ƙarewa ba ne, kamar yadda ba za ka faɗi Allah ka ƙare shi ba, to ko kai waye ne ba za ka faɗi annabi ka ƙare shi ba sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka idan duk mutanen duniya da duk ko kuma duk halittun duniya za su tsaya suna ta faɗan darajojin annabi da matsayoyin manzon Allah, wallahi ba za su ƙare ba. Dalili, shi sai na Rasulullahi ya faɗa, yake cewa wa ma ya'rifu haqiqati ghayru rabbi, ba wanda ya san haƙiƙani na sai ubangiji na. Wannan shi ya saka shi ubangiji yake gaya mana cewa ranar tashin alkiyama ranar ne za a faɗi waye annabi. Shi yasa Allah ya ce asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmudan, da sannu ubangijinka zai tashe ka sai ya baka makamin nan na godiya, shine liwa'ul hamdi, wato makamin nan na godiya shine mukamin da dukkan manzanni in an tinkare su sai su ce nafsi nafsi. Shi kuma sai na Rasulullahi in aka tinkare shi sai ya ce ummati ummati. A nan abinda ake nufi, kowa da manzannin da annabawan da al'ummatansu sun zama al'ummar sai na Rasulullahi gaba ɗaya. Kowa yanzu ya zama cikin al'ummar sai na Rasulullah. Shi ya sa ma Allah subhanahu wata'ala yake faɗa a cikin haƙƙin wannan al'umma, wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada'a 'alan nasi wa yakuna ar-rasulu 'alaykum shahida. Ita ma wannan al'umma ɗin ta sayyidina Rasulullah za ta kasance shaida ga manzanni ranar tashin alkiyama akan al'ummatansu. To majalisi na huɗu an yi shi ne akan ayoyin da waɗannan mutane fajirai suke amfani da su Sai su juya su, sai kuma su zagi Sayyidina Rasulullah. Allah ya kiyaye mu, Allah ya kare mu. Alhamdulillahi, abu na farko da zan ɗan fara tsokaci a kai shine dukkanmu mu sani shi addinin Musulunci watan addini ne da ya gaji ana kawo masa hari, ana kawo masa hare-hare tun zamanin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama. Aka fara shirya kaidin ya za a yi a kai addinin Musulunci. Shi yasa shi annabin sai aka yi ta kawo masa tayi na abubuwa daban-daban. Aka zo aka same shi tun kan a samu babban shi, ma'ana a ce babban ya hana shi wannan kira. Aka ce masa, idan akwai abin da ya shafe ka shi yasa kake faɗan irin waɗannan maganganu, za mu tara kuɗi, za mu nema maka magani. Annabi ya ce ba abin da ya shafe ni. Suka ce to, suka sake dawowa, idan ba ka da kuɗi ne za mu tara maka kuɗi sai ka fi kowa dukiya. Annabi ya ce ba shi ba ne. Suka sake dawowa suka ce to, idan mulki annabi yake nema shi yasa ya ce shi sunan shi Rasulullahi, za su ɗaga darajar mulkinsa ya fi na kowa. Annabi ya ce musu ko ɗaya. Daga ƙarshe sai suka dawo suka ce to, ya bauta wa abun bautansu na wani lokaci, su ma su bauta wa abin bautansa na wani lokaci. Duka wa'innan abubuwan an tattara su, malaman tarihi suka ce kaidi ne na Yahudawa, hanyar da za a bi a karya addinin Musulunci. Misali, ya za su su gano annabin na bogi ne? To sai sun bi wa'innan hanyoyi. To tunda suka gane ba na ƙarya ba ne, na gaskiya ne, to ya za a yi kuma a karya addinin Musulunci? To sai aka bi dukkan hanyoyin da za su iya bi domin ganin haka. Tun Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana ƙaura daga duniyan nan, to sai suka jefa 'yan fitintinu a tsakanin musulmai. A yi haƙuri, shi irin wannan tarihin in ba dalili ba, ba son yin shi ake ba. Aka sanya rigima tsakanin sahabbai. To kar ka ɗauka wannan rigingimu da aka sa a tsakanin sahabban ba wai kaidi ne na yadda za a yi a karya musulunci ba, a'a, kaidi ne ya za a karya musulunci ta hanyar musulman ƙarya. Mutum zai musulunta amma musuluncin ƙarya. In ya musulunta a matsayin shi na musulmin gaskiya, watan a fili na gaskiya, wanda kuma tun zamanin Annabi akwai su. Abdullahi bin Ubay bin Salul shine ra'asul munafiqin. A fili musulmi ne, amma a ɓoye ba musulmi ba ne. To wa'annan sun ci gaba da sanya fitintinu a zamanin sahabbai, wadda zamanin sai na Abubakar da ya halifanci, wasu suka bar musulunci suka yi ridda, wasu suka ce sun daina kaza, sun daina ba da zakka, an daina kaza. Sai na Abubakar ya shirya ya ce wallahi idan kana ba da tarnaƙi ne da ake ɗaure saniya ko jaki ko doki a matsayin zakkarka, baka ba da shi ba yanzu zan yaƙe ka. Sahabbai suka zo suka yi sai na Abubakar nasiha, ce a'a. Ya ce ai wanda ya hana ƙarami to zai hana babban ma, saboda haka duk wanda ya hana ƙanƙanin to zan yaƙe shi kuma in zub da jininsa, ma'ana in kashe shi akan haka. Sahabbai suka dawo suka mara sai na Abubakar baya, suka ce sun gane hikimarsa cikin yin haka. Ana barin abun to addinin Musulunci zai yi rauni. Amma ta ina ƙofar take?
Ta wajen musulman ƙarya, wadda suka musulunta amma musuluncin ƙarya. To tun daga wancan zamanin aka fara yin wani abu da ake cewa dassi. Ƙur'ani qat'iyyu thubuti ne, shi ya riga da an rubuta shi, an tantance shi, shi ma kuma rubuta shi da tantance shi da aka yi wata hikima ce ta Ubangiji cewa da ya yi inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Mu muka saukar da wannan alƙur'ani, ma'ana muka ce ayi addinin nan, to shi wannan alƙur'anin mu ne za mu kare shi. Allah ya ɗauki nauyin kare alƙur'ani da kanshi. Na daga ciki aramomin da suka kewaye mun nan. Idan lokaci ya zo, idan lokaci ya ba mu dama, za mu iso kan cikin dassi da makirci har inda aka iso kan maganan aramomi insha Allah. To saboda haka wa'yancan makirce-makircen sai aka fara sa bunne a cikin abin da ya shafi hadisan sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. To shi ya saka waɗansu mutane suka samu wata ƙofar su faɗi wani abu a kan janabin sayyidina Rasulullah, saboda ka san ba musulunci ba ne, ba zai taɓa zamowa musulunci ba wannan abin da ake faɗa ga iyayen sayyidina Rasulullah, ba zai taɓa zamowa musulunci ba, balle ya zanto ilimin addini, balle ya zanto kuma annabi ne ya faɗa. Shi annabi wa ma yantiqu anil hawa, a ka'idar malaman usulu, wa ma yantiqu anil hawa ma'ana dukkan hadisan annabi sallallahu alaihi wa sallama wahayi ne rabbani, wahayi ne daga Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Sai dai wancan wahayin ya zo da wasiɗa na mala'ika, wannan wahayin kuma tsakanin Allah ne da manzansa tabaraka wa ta'ala sallallahu alaihi wa sallam. So saboda haka ‘yan uwa, wayannan malamai da suka gabata suka yi mana nasihu daban-daban, Allah ya saka musu da alkhairi. Kuma na yi wannan shimfiɗa ce, in aka zo wata ‘yar gaba wata ‘yar zan ɗan turo wani abu, ba don wani abu, don ka gane shi musulunci an jima ana ƙoƙarin rusa shi tun zamanin annabin ba samu dama ba, zamanin sahabbai aka zo nan ma ba a samu dama ba, haka aka yi ta bibiyar musulunci, haka aka yi ta bibiyar musulunci, kuma har a yi tashin duniya ba za a daina bibiyar musulunci ba. Sai dai alhamdulillah, ita gaskiya ba za ta gushe, kuma Allah ta'ala yana taimakonta yana fito da ita fili ba. Da farko aramma ya yi maganan irin difa'i da Allah Tabaraka wa ta'ala yake wa janabin sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ma'ana kariya. Ya karanto mana waɗansu ayoyi manya-manya a cikin Alƙur'ani mai girma kuma masu yawa. Amma daga ciki, tunda dama an ce yau kamar za a ɗan yi tarhisi ne, sai a yi kuma nasiha. Na daga cikin abin da aran mai karanto mana, ya ayyuhal ladina amanu la tuqaddimu bayna yadayi Allahi wa rasuli wattaqullaha inna Allaha sami'un alim. Ya ayyuhal ladina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sawti an-nabiyyi wa la tajharu lahu bil qawli kajahri ba'dikum li ba'din an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Wannan ayoyi suna magana ne da sahabbai. Wayannan ayoyi suna magana ne da sahabbai. Kuma aya ta farko tana magana akan Sayyiduna Abubakar da Sayyiduna Umaru. Sayyiduna Abubakar ɗin nan, saboda girman darajarsa, Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya faɗi martabobin da ba sa yankewa akan Sayyidina Abubakar. Haka Sayyidina Umaru.
Ba zai yiwu a ce za a yi tarihinsu ba, amma kowa ya san irin martabarsu a cikin addinin musuluncin nan, ya san irin girmansu. Su ɗin nan su ake cewa sahabban manzon Allah, abokanansa, amma ga abin da Allah ya faɗa a kansu: kar ku ba wa annabi shawari in ba shi ya nema ba. Shine ayar farko take magana, la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasuli. Sun ba da shawari ne, ya rasula ka ba wa ne, ya rasula ka ba wa ne. Sai Allah ya ce la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasuli, kar ku ba wa Allah da manzansa shawara, ma'ana sai sun nema. Shine kawai. Aya ta biyu kuma, la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabiyyi. To wannan kan dama sahabban da dai gwargwado ba sa yi, kar ku ɗaukaka sautin ku sama da na manzan Allah. Amma nukɗa ta gaba, wala tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'din. Nan ne zancen yake. Kar ku bayyana wa annabi magana, mana kar ka yi zance da sai na Rasulullah kamar mai yi da abokinsa. Kaga wata magana ta fito a nan. Manzon Allah an ce sahabinka ne, shi sai na Abubakar sahabin annabi ne. Manzon Allah a shekarun zahiri ya ba shekaru 2, tare suka taso, komai tare suke, bacci ne yake raba su. Wannan shi yasa Allah yake kishin sai na Abubakar, har hijira tare suka yi komai, ko yaƙi in annabi ba zai je ba, sai na Abubakar ba zai je ba. Abin da ke raba su bacci. Yadda Allah ke kishin sai na Abubakar kenan a janabin annabi. To amma sai Allah ya ce wala tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'din. Kar in kun zo magana da shi ku yi kamar aboki ke magana da aboki. Kaga wannan wata irin magana ce ta nuna cewa waye sayyiduna Rasulullahi a cikin al'umma. To haka nan Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi ta kiyaye darajar annabi da girmansa, ya yi ta kare shi, ba wanda zai taɓa annabi sai Allah ya kawo hari. Mun ga babbansa, yayan baban shi Abu Lahab, babbansa ne, yayan mahaifin shi, amma sura sukutum aka sauko da ita akan yi masa raddi. Me ya yi wa annabi? Ya faɗi ya yi abu biyu. Na farko ya nuna annabi da yatsarsa. Sai farko ma abin da Allah ya ce tabbat yada abi lahabin wa tabba, hannayen da suka nuna manzon Allah ɗin nan sun halaka, shi ma ya halaka. Irin difa'in da Allah yake wa sai na Rasulullahi kenan. To ya yi magana da yawa a ciki, amma dai idan muka ɗauki wannan ayoyi guda biyu ya ishe mu, saboda in ka ci gaba ayar da ta yi magana a gaba, sahabban sai suka sauke muryarsu suka daina yi wa annabi magana kamar mai yi da abokin nasa, tunda Allah ya hana. Har ya zama sai na Abubakar in zai yi magana sai ya zo kusa da kunnen sai na Rasulullah ya yi magana. Sai Allah ya ce innal ladhina yaghudduna aswatahum. So yadda sahabbai suka rayu da annabi kenan. Sannan kuma Allah ya gaya mana cewa su sahabban nan tun da aka kawo wannan doka, in sun zo gaban manzon Allah idan suka sunkuya, kai za ka ɗauka tsuntsaye aka ɗora a kan wuyan kowa, yana tsoron kar ya motsa tsuntsun da aka ɗora a kan wuyan shi ya tashi, saboda ladabin da suke wa sayyidina Rasulullah. Saboda haka mu kiyaye. Abu na gaba, Malam Shafi' ya yi mana magana akan abin da ya shafi tsarkin nasabar sayyidina Rasulullah. Ba don laruri ba, ba don hari da ake kawo addinin musulunci ana so a rusa shi ba. La da'iya da ce za a zo a gaya maka suwaye iyayen sayyidina Rasulullah. Ba wani dalili, mana ba abin da zai ja a ce sai an zo an maka tarihin iyayen sayyidina Rasulullah. Ai sun fi ƙarfin haka. Wallahi iyayen sayyidina Rasulullah sun fi ƙarfin a ce za a zo a zauna wai za a faɗi tarihin su kaza kaza. To amma saboda manzon Allah ya san Wayannan masharrantan na tafe. Sai ya fassara mana a cikin hadisi, saboda wata kallubaka fi sajidin, malamai sun karanta mana cewa Sayyiduna Abdullahi ibn Abbasin hibrul ummati turjumanil Qur'an. Hibru a cikin aka ce hibrul umma, ma'ana jagoran al'umma. Shi yasa jagororin Yahudawa ake ce musu ahbar. Sannan kuma turjumanil Qur'an, masanin fassaran Alqur'ani, saboda annabi ne ya roƙa masa haka. Shi ya fassara wannan aya da cewa ana karantar da mu nasabar, tsarkin nasabar sai na Rasulullahi ne. Kaga kenan duk wani malami daga baya, ko da sahabi ne, to sai mu ɗauki na sayyidina Abdullahi ibn Abbas sai mu ajiye nashi, saboda manzon Allah ya roƙa wa sayyidina Abdullahi ibn Abbas fahimtar Alƙur'ani. Sai mu ce to wannan sayyidina Abdullahi ibn Abbas ya fahimce shi, wancan sahabin bai fahimce shi ba, saboda shine turjumanil Qur'an. Kuma tun a zamanin sayyidina Umaru, sayyidina Umaru ya jawo shi ya zama cikin sahun gaba a malamai. Har ma an ce daga cikin wasu sahabbai sun yi maganan jawo shi kusa da ake, to sai na Umaru sai ya musu jarrabawa. Dukkansu manya-manyan malamai daga sahabbai, sai wata rana ya tara su yake tambayar su, meye ake nufi da idza jaa nasrullahi wal fath, ma'ana me dalilin sakkowanta? Duka malaman suka ce su suna fahimtar wato addinin musulunci zai samu ɗaukaka da ci gaba. Sai na Abdullahi ibn Umarin, sai na Umar ya tambaye shi ce kaifa a sai na Abdullah a ba ana sai na Abdullahi ibn Abbasin, yabna al-Abbas kaifa? Yace ni kuma abinda na fahimta ta kawo mana isharan ƙauran sai na Rasulullahi ne. Sai na Umar ya ce wannan shine manufar zuwanta. So saboda haka sai na Abdullahi ibn Abbasin a malamai, a sahabbai, a sanin fassaran Alƙur'ani yana na gaba. To ga yadda ya fassara, saboda haka mun ɗauki fassararsa. Baya ga haka, shi sai na Rasulullahi ya faɗi tsarkin nasabarsa. Yana faɗa a wani hadisin yana cewa a sai Malam Tijjani ya karanta mana hadisin ranar Litinin cewa bu'ithtu min khairi quruni bani Adam qarnan fa qarnan ila an waladatni ummi. Ko yake cewa an aiko ni, bu'ithtu min khairi quruni bani Adama, an aiko ni a cikin tsatsan mafiya alkhairin bani Adam. Shi yasa ya ce ƙarnan fa ƙarnan. Idan misali wani ya ce fassarar nan ba haka ba ne, to shi kenan ya zanto kenan kowane ƙarni sai da annabi ya zo ciki a zahiri. Shine ƙarnan fa ƙarnan, babu wani ƙarnin da bana ciki, ba wani ƙarnin da bana ciki. Kuma abin in aka koma asalin wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, haka ne. Kowane ƙarnin yana ciki, waɗanda suke ganin shi suna ganin shi, waɗanda ba sa ganin shi kuma ba sa ganin shi. Wanda suke ganin shi suna ganin shi a cikin jikin iyayen shi alaihi salatu wassalam, a cikin nan suke ganin shi. Shine mai sirrin da yake faɗan cewa Allahu huwal mu'ti wa ana al-qasim, Allah ne ke bayarwa, ni ne mai rabawa. Shine Shehu yake fassara mana wannan bihi nala kullul anbiya'i manalahum, ma'ana da shi ne Allah ya bawa dukkan manzanni abin da ya ba su na darajoji, ma'ana shi ke ɗauka sai ya miƙa musu a hadarar Ubangiji. Duk wanda ya samu wani abu annabi ne ya bashi. To shi yake faɗan tsarkin nasabarsa cewa An aiko ni cikin ƙarnonin bani Adama, ƙarni bayan ƙarni, har na fito a wannan ƙarnin nawa mafificin ƙarni. Me yasa ya yi wannan maganan? Saboda za a zo a masa irin wannan harin. Har yake cewa na fito daga tsarki, ban fito daga wani abu wanda ba tsarki ba. Kharajtu min tuhurin wa lam akhruj min sifahin. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Annabi ya san cewa ai dan dama ya gaya mana an bijiro masa da al'ummarsa gaba ɗaya, sai ya ga komai da komai. Saboda haka ya san wannan ƙarnin, wannan irin wannan lokacin zai zo, sai a riƙa irin wannan fitintino, ko kuma masu irin wannan fitinar sai su riƙa irin wannan fitinar. Allah ya kiyaye mu. Alfarma sai na Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. To Malam Shafi, Allah saka masa da alkhairi, yayi maganganu da yawa akan tsarki, abin da ma ya shafi annabi duka mai tsarki ne. Komai in ya zama akwai annabi a ciki, Allah na kishin abu. Komai inda za a tsaya a ce za a irin wannan tarihi akan wannan abin na da yawa. Shi yasa kake ji a cewa da Allah ya yi wa amanahum min khawfin, yana fa gaya mana ita Makka karan kanta ne. Bayan ya ce mata Ummul Qura, ya ga faɗi darajojinta, ya faɗi darajojinta, sai kuma yake cewa li ilafi quraishin ilafihim rihlatash shita'i was sayf falyabudu rabb hadha albayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawfin. Din yunwan da ake yi, zaka ga Makka tana cikin abinci. Kuma na san dai a azumin nan ai wata ka duba satellite ɗinka ko? Kaga dai ai ana yunwa a duniya, ko mu dai Najeriya kan ana yi ko? Amma sai ka rasa ma kai da kake Najeriya a TV ma sai ka rasa, to yanzu kai in kai ake aje wannan meye zaka ci a ciki? Wa amanahum min wa at'amahum min ju'i, kishin annabi ne. Wa amanahum min khawfin, ba a taba wani karni da aka taba yakar Makka ba, kuma Makka aka fara ajiyewa a duniya gaba ɗaya. Inna awwala baitin wudi'a lin-nas lallazi bi Bakkata. Farkon ɗaki a duniya ɗakin Ka'aba ne. Ba taɓa wani ƙarni da aka zo aka yaƙi Makka aka rusa ta ya zama babu ita ba. Wannan duka kishin da Allah yake da annabi ne sallallahu alaihi wasallam. A gurguje sai ayoyi da suka yi magana akan tsarkakan ahlul fatarati. Ahlul fatarati, aran marannan ya karanto ayoyi da yawa wanda suke maganan ahlul fatarati. Tukuna da farko ya gaya mana suwaye ake gaya mutanen fatara. Su ne mutanen da suka zo tsakanin manzanni. Wancan manzan ya shuɗe, wannan manzan bai zo ba. A ƙarƙashin ma'anar wannan, har yanzu idan akwai wanda bai taɓa jin kiran annabi sallallahu alaihi wasallama ba, yana ahlul fatarati. Ƙarƙashin wannan ma'anar haka malamai suka faɗa. Har yanzu idan za a je a samu wani lungu uwa duniya, mutane suna rayuwa amma ba su taɓa jin an kira su zuwa ga annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ba, ma'ana ba su taɓa jin kiran annabi ɗin nan ba, to suna matsayin ahlul fatarati ne. Ma'ana hukuncinsu hukuncin ahlul fatarati ne har yanzu kuma har gaba. Wannan malamai sun faɗi haka. Alhamdulillahi, arama ya jawo ayoyi da yawa. A cikin ayoyin da ya karanto akwai ayan nan da Allah ta'ala yake cewa wa ma kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasula. Wannan aya in aka riƙe ta iya ita, kar a wuce, kar a je ko ina, ta tsarkake alul fatarati duka, kar a je ko ina. Idan da za a lodo misali wani larabci, don wancan abun ni ba na gaya masa hadisi ba, a yi haƙuri.
Kuma yana da hujjoji da yawa. Rannan Malam Tijjani ya karanto wasu daga hujjojin. Wancan larabcin alo da irin shi a ce littattafai ne har su taɓa sama. To wannan aya wa ma kunna mu'addibina hatta nab'atha rasula ta shafe su. Ita kaɗai, kar a taɓa kowace aya, ita kaɗai ta shafe su. Kuma Malam Tijjani ya yi magana a kan shi in ma ya zama hadisi, illolin wannan hadisi ɗin. Ma'anar wannan ayan, Malam Aramma ya karanta mana cewa Allah ya ce ba zan azabtar da waɗansu mutane ba sai in na aiko musu manzo suka ƙi bi, sai in musu azaba. An yi maganganu, ya ce an yi maganganu da yawa akan alul fatarati, amma duka fa magana ne, ba aya ba ce, ba hadisi ba. Kuma aya kan ma ai ta kawo tsarkin alul fataratin ma, a hadisi kan ya kawo tsarkin alul fataratin ma. An ce a cikin hadisan da ya karanto ko maganganun da ya karanto, akwai malaman da suka ce irin kaman wawayen mutanen nan har suka girma su wawaye ne har suka koma ga Allah, to ranar lahira wai za a ba su hankali sai a jarrabe su. To mu dai abin da muka sani shine hadisi ya zo ya ce an ɗauke alƙalami a kan irin wa'annan duka. Mai bacci ma, kai mai hankalin ma kana bacci an ɗauke ma alƙalami, eh, ba za a rubutu a kanka ba. Mahaukaci an ɗauke alƙalami a kan shi har ya yi hankali. Yaro an ɗauke alƙalami a kan shi har ya balaga. Addini yusrun, yan uwa. Eh, addini yusrun, addinin nan mai sauƙi ne. Baya ga haka, ƙarƙashin dai wannan aya ɗin wacce ta soke, in akwai hadisin ma ta soke shi. To bari mu koma kan hadisin in akwai shi. In akwai shi, Malam Tijjani ya faɗi waɗansu illoli guda biyu a ƙa'idar malaman hadisi fa. Wannan ayan ta soke hadisin in akwai shi, saboda dama akwai nasikh, akwai mansukh a hadisi. Akwai hadisin da ke soke wani hadisi. A ayoyi akwai ayoyin da suke soke ayoyi, akwai ayoyin da suke soke hadisai, amma babu hadisan da suke soke ayoyi, sai dai su yi magana ko su yi taksisi ko su bayyana wani hukunci a ciki, amma ba za a ce maka ayar an soke ta ba ta aiki ba. To in ma akwai hadisin, wannan ayar ita ba sokakkiya ba ce, ana hukunci da ita. Duk malaman duniya sun yadda wannan ayar mustamirriyar hukum ne, ma'ana ana hukunci da ita. To sai mu dawo kan wannan magana da aka ce hadisi ne. Malam Tijjani ya faɗi waɗansu illoli manya-manya guda biyu, illar dassi da illar wahami. Wayannan guda biyu, in aka samu hadisan wani malami komin girman shi da wayannan matsaloli guda biyu, ba a hukunci da su. Allahumma illa in ya kama ɓangare kuma guda biyu, a targhib wa tahdhir, tsoratarwa ko kwaɗaitarwa. Malaman hadisi sun ce, ko kuma malaman fiqihu, dan su kan malaman hadisi cewa suke kawai nan, su malaman hadisi ba sa sassauci, ba sa sassauci abin da ya shafi dangana wani abu ko ya yake, ko harafi ne aka canza, ce kai ba zance annabi ne, ba zance annabi ne, kawai shikenan, ba zai taba ba. Shi yasa na daga cikin shugabannin hadisan nan an ɓoye maganan, wasu suna cewa Imam Bukhari ne, wasu na cewa ba shi ba ne. Ya yi tafiya na watanni ya je karɓan hadisi, sai ya samu malamin da ya je karɓan hadisi malamin fika ne, mana malamin malami ne cikakken malami mai gaskiya, mai tsoron Allah, mai komai da komai, amma Malamin sai ya ga ya ɗan riƙe ƙwarya haka, yana nuna wa dokinsa ko jakinsa ko akuya, duka malamai suna faɗa. Yana ƙoƙarin yi mata wayo, yana son ya kama ta. Da dabbar tasa ta zo, sai ya ajiye ƙwarya ba komai a ciki, sai ya kama ta. Da suka gaisa, to waliyi ne. Ya ce, "Ah, ba ka zo karɓa abu ka?" Ya ce, "Ba zan karɓa ba." Shi wancan da aka zo karɓa wajen shi waliyi ne, ya gane an zo karɓan wani abu ne. Ya ce, "Kai da kai yaudari dabba, ai za ka da yaudaran ɗan adam ya fi sauƙi a wajen ka, ba zan karɓa ba, na haƙura da abin naka." Hadisi ne fa na gaskiya, amma ba zai karɓa ba. Wannan ita ce irin ƙa'idar malaman hadisi wajen karɓan hadisi. To idan aka samu malami ne amma ya fara samun mantuwa a cikin al'amuransa, to ɗaukan hadisansa ake kacokan sai a naɗe su, kamar wannan takaddan hadisinsa ne ko, to naɗe su za a yi haka kawai shi kenan, sai a rufe su, ba za a yi aiki da su ba. Matrukul hadith, ba za su faɗi komai a kan shi ba, amma hadisinsa kuma an bari, ba za a yi aiki da wannan hadisi ɗin ba kwata-kwata. Wannan shine hukuncin malaman hadisi akan hadisan malamin da ya samu wahami a cikin al'amuransa ko mantuwa. Na. Sai kuma abin da ya shafi dassi. Dassi shine aka ce yana da wani ko khadimi ne wanda ba musulmi ba. To wataƙila ma dai in musulmin ne, irin wa'yancan musulman ne. Musulman da suke musulunta da target ɗin karya musulunci. Shi yasa akwai wasu da ake cewa Orientalism ko al-mustashriqun, Orientalist. Wayannan mutane su ne wanda suka shiga musulunci da niyan karya musulunci. Su je su san komai na musulunci a zahiri, kuma wajen malamai sosai, ta yadda za su yi su shigo wa musuluncin wai ta baya. To alhamdulillahi, yan uwa mu ce alhamdulillah. Mu malamanmu waliyai ne. Wallahi daga ka bullo sai su ganka. An ce har zamanin Shehu Usmanun nan akwai turawan da suka taho, suka zo suna yi wa Shehu Muhammadu Bello larabci. Suka gama yin larabcinsu, ya ce, "Ba ga can gidajenku a cikin Ingila ba, ku koma gida, ba yanzu ne lokacin zuwan ku ba." To mu muna da shehunai masu gilas. E, shehunanmu suna da gilasai. Duk abin da ka zo da shi, idan na bari ne sai a barka kai ta zama, an san ba za ka cutar da kowa ba. Idan ba na bari ba ne, to sai a fito a bayyana maka, a kore ka kawai. To saboda haka a shi Hammadu ibn Salama matrukul hadith ne a ka'idan malaman hadisi, saboda malaman hadisi suna da ka'idoji. To wa'annan ka'idoji guda biyu, ma'ana wahami da ya shiga da kuma dassi, shine a ƙirƙiri wata kalma a saka maka a cikin hadisanka, ko a ƙirƙiri wata jumla a saka maka a cikin hadisanka, ko a cire wani abu a musanya shi da wani abu, shi ake cewa dassi, ma'ana bunne. E, bunne ake cewa wannan abun, bunne. To hadisan Hammadu ibn Salama ana zargin an masa wannan abun, saboda haka hadisansa maturukai ne. To da Allah tambaya, idan dai mutum ya kai a ce masa malamin hadisi kuma ya san wannan ka'ida, sai ya ɗauko waccar magana sai ya zo yana yaɗa ta a duniya, da Allah maganarsa tana fassara shi a matsayin waye? Matruk. Ni dai a wajena da wajenmu gaba ɗaya da wajen musulmin kirki, waton Irin wa'yancan mutane ne orientalist, ma'ana an je an masa ko wanda ya shiga musulunci da niyan karya musulunci ne, ko kuma a'a musulmin ne asali amma waɗanda suka masa tarbiyya, kamar yadda Malam Tijjani ya faɗa, ya kawo mana koye guda uku a ranar Litinin. Saboda haka yan uwa, ana ta nuna mini tayin, amma mu sani wannan addinin namu na musulunci mu karɓe shi wajen wanda ya cancanta a karɓa. Wayannan maganganu duka da ake yi domin difa'i ga janabin Sayyidina Rasulullah, na gaya mana cewa, ko na yi magana da farko da cewa ba don yanayin zamani ba, bai kamata a ce za a zo a zauna amma wai zaman da aka yi za a karanta mana tarihin tsarkin iyayen Sayyidina Rasulullahi ba ne. Bai kamata ba a ce lalacewan mutumin da yake kiran kansa musulmi ya kai a zo ana tara waɗansu musulman nagari ana cewa abu kaza da abu kaza da wane yake faɗa ba haka ba ne. Lalacewar ta kai iyaka. Saboda haka a ‘yan uwa, ina jan hankalinmu da cewa ire-iren waɗannan fitintinu kar mu ɗauka za su gushe, abu ne wadda aka shiryo shi tun tale-tale, kuma ba don komai ba da niyan karya addinin musulunci. Bai gushe ba a zamanin sahabbai har ya zo zamanin tabi'ai. Zamanin tabi'ai da zamanin tabi'u tabi'ina duka wannan abin ya zo. To amma wannan magana, ita wannan magana ta zagin iyayen Sayyidina Rasulullah, an ce bata bayyana ta yi ƙarfi ba sai a ƙarni na huɗu. Ƙarnin farko ba ita, ƙarni na biyu ba ita, ƙarni na uku ba ita, sai a ƙarni na huɗu ta bayyana. Ba wannan ƙarnin ne ta fara ƙarfi, kuma aka samu malaman wannan ƙarni sun tsaya sun yi difa'i, sun kau da ita iya gwargwadon ƙarfinsu yadda za su iya. Har aka zo kan ƙarnin Imam Suyuti, mun ji irin ƙoƙarin da ya yi, littattafai daban-daban, sai da ya littafi biyar ko shida, banda waɗansu majalisai, banda wasu abubuwa da yake dan meye, domin tsage inda gaskiya take ya gaya mana ita. To yan uwa, wayannan mutane da ke rubutun na gaskiya da gaba da baya ne, kuma wallahi duka wannan shimfiɗa ne. Wallahi duka shimfiɗa ce, don ni ban shiga ciki, wallahi shimfiɗa ce, ni ban shiga cikin bayani na ba.
Daga jin ka musan shimfiɗa kake.
Eh, ina to ai ni bayanin ku nake dan wannan. Dan wannan.
Ma haɗu a gaba.
To saboda haka yan uwa, gaskiya mu kiyaye, dan dama an ce ne magana ne akan addinu annasihatu, amma dai an ce kuma kamar yadda na ji an ce zan yi magana akan talkisi. To addinu annasihatu ma kuma yana ciki a rubuce. To amma kasancewar ga yan uwa kuma kowa zai dan faɗi wani abu, to da Allah mu kiyaye fitintunu dai tun na zamanin sahabbai. Mu sufaye mu gode wa Allah, tun lokacin da aka fara waɗansu 'yan fitintunu, kakanninmu sufaye sai suka shiga garuruwa kawai suka yi ta ba da addinin musulunci. Su ne ake cewa du'atu sufiya ɗin nan, wadda suka yaɗa musulunci a duniya. To haka nan kuma addinin aka yi ta kare shi, aka yi ta kare shi har ya zo kanmu. Sannan waɗannan mutane da suka bayyana ƙarni kamar daga ƙarni wa cikin wannan ƙarnin ne ma dai zan ce, tunda bai fi zagin iyayen annabi ya fito fili irin yadda ake ɗin nan ƙarƙashin da'awar ɗan Abdulwahabi ne, wanda annabi sallallahu alaihi sallama yake ya ce a hunaka yatlu qarnu shaitan, Hunaka zalazil wal fitan. Watan can Najadu akwai zalazil, akwai fitan, kuma can ne ƙahon shedan zai bayyana. To shine ƙahon shedan ɗin da ya bayyana, wadda kuma mun sani, mu yi haƙuri, idan da za a zurfafa magana za a zo kan matakin wataƙila annabin da suke faɗa ɗin nan suke zagin iyayen shi ba namun ba ne, saboda nasu annabin suna cewa mutum ne kamar su. Ina su annabin haka suka faɗa, har wani malamin su ya ce ai ma yadda abin yake, yana kwatanta annabi ya ce kamar a aiko maka wasiƙa ne. Idan aka aiko maka wasiƙa sai aka sa ta envelope, to da aka zo sai ka zare wasiƙar, ita ce wai ƙur'ani, wai envelope ɗin kuma shine ya sifanta da ma'aiki. Allahu akbar, astaghfirullah. Envelope ya misalta da annabi. To kaga wataƙila in wancan haka shine annabin su, kaga ba namun nan ba kenan. Kaga dan sun zagi iyayen wancan annabin nasu mai irin wacce sifar, ba haka ba ne, ba namun ba ne. Kuma su Allahnsu shine wanda ya halicci kansa da zufan doki, shine yake da gurin zama, shine yake sakkowa, shine da yake da waɗansu kalan sifofi. To kaga wataƙila ba irin Allahn mu ba ne. Mu kan Allahn mu, mu kan Allahn namu baya sifantuwa, ba za ka bashi wata sifa ka ce ga sifarsa ba, baka isa ba, baka isa ka bashi gurin zama ba. Domin in ka ce a sama yake zaune, to wace saman ce ta yalwace shi? Ya ce wasu a kursiyu samawati wal arda, al'arshi kuma shi kuma ya yalwaci kursiyu, to a wace saman kenan? To duk da za a yi ta kawo maka waɗansu hadisai ko wasu gashi nan dai, to duka dai shubuhat ne, shi ma wannan wani abu ne mai zaman kanshi gaskiya. To assalatu wassalamu alaikum ya rasulullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, afwan.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah.
To.
Mun ji shimfiɗa.
Almaidanu wasi'un jiddan.
Mun ji shimfiɗa. Lallai sai a shirya da abin da za a ɗora ku. Ko? Ka san an yi shimfiɗa.
A yafe mana ya mula.
To akwai abin da za a ɗora mu shimfiɗa. To yanzu malam ya ci awa 1 ba minti 10. Amma a shimfiɗa.
Amin abuwa.
To lallai sai mu shirya. Duk ranar da za a zuba wani abu a kan shimfiɗar, aiki ya same mu. To misali shimfiɗa an samu minti 50. Zubin abin shimfiɗa ko me ya kamata mu yi kiyasi? Ya kamata mu ba shi awa 2 ko 3. To Allah saka da alkhairi. A ka san me abun faɗa idan an ba shi lokaci, to lokaci kaɗan yake masa. Saboda haka alhamdulillah mun ji abubuwa da yawa, muna fata in mun haɗu a gaba za a ɗora daga inda aka yi. Kuma cikin abubuwa da ya mana a gurguje, ya yi talkisi wato na abun da aka yi duka a majalis da aka yi guda huɗu da wanda aka iso yau na biyar. To alhamdulillah a ƙarshe dai ya kawo mana maganganu wanda kuma alhamdulillah a cikin su ma muna da maudu'i akai insha Allah. Ya mana magana akan waɗannan mutane da suke taɓa mutuncin iyayen manzon Allah. Wato in ba mu manta ba, mutane ne dama an daɗe ana wannan rigimar da su. Dama in ka ji ana rigima da su dai ana yi ne akan martaban annabi. Da Allah da suwa muke faɗa akan maulidi ne? Ba da su ba ne? Taron maulidi ba ke ko ba su muke fama da su ba? Shin taron maulidi kan taron waye muke yi?
Taron annabi ne.
To ka ce ba kyau, ya kake so a yi? Aka dawo in ka ji ana magana ana rigima akan cewa albarkan annabi, da Allah da su muke rigima? Ka san wanda bai da albarka sai ya ce babu albarka. To ba su da albarka. Waya ce albarkan annabi ma ba a faɗa saboda su ba su da albarka. Da Allah da su muke rigima akan cewa albarkan annabi. Wai yanzu ka buɗi baki ka ce albarkan annabi ma a wajensu, wai a wajensu haɗa Allah ne da wani. Shi yasa wani abu ya faru a Sokoto in ba ku manta ba, bayan wancan na Bauchi ya yi rashin kunya wa annabin nan. Ka san Allah abun tsoro ne, in an taɓa mar annabi sai ya nuna an taɓa annabi.
A azumi wancan da ya ce shi saboda tsabar kare tauhidi shi baya ma son taimakon annabi, ko ba haka ya faɗa ba? Don Allah ya nuna mana yadda annabin yake a wajensa. Akwai wani a Kano, ɗan fim ne shi kuma, a lokacin sai yake cewa to Allah mu kuma taimako na annabi muke nema. Kaji an yi biyu a bana banan nan, wanda ya ce baya neman taimakon annabi sai ga takarda ruwa a jallo ana neman sa wanted. Yana tsammani in ba mu manta ba ai a firzi ya sallah ko gab da sallah ya dawo ko a lokacin da ake neman sa za a kama shi. Shi kuma wancan wanda ya ce Allah ka mana dan annabi, sai ga shi ya zama shugaban yan fina-finan Najeriya gaba ɗaya. Dala ba haka kai ba? Ba fa muna faɗa ne don muna goyon bayan fim ɗinsu ba, a'a, ai shi abin da yake so kenan ko? To ya riƙe kujeran da ɗan arewa ma bai taɓa riƙe ta ba, saboda Allah ya nuna ma yana yi don annabi. Yanzu yana da ofis a Abuja, yana da mota, yana da security, saboda ya yarda Allah ya mar don annabi. Allah ya bar ko bai ba? Shi kuma wannan da ya ce ba son taimako annabi sai gashi a prison a can ya yi azumi. Wai menene gidan ɗan kande ne ko menene? Gidan ɗan kande ko? A gidan ɗan kande ya azumi.
Daga ƙarshe lufayan wata yasa ko asabe ne.
Ƙarshe yana tsammanin da rifaya ya fita. To ai ba ya ce ba sun taimakon annabi, ai ya taɓa rigima. To su suka ce ba sa neman taimakon annabi, da Allah ba da su muke rigima ba? Su ne wanda suke cewa annabi mutum ne kamar kowa, ko ba haka abu yake ba? Ashe mun daɗe muna rigima da su. Wato ana taraki ne, wane ne ya faɗa ne? Man Tijani ne ya faɗa ne ko? Taraki suke samu ko malam ne?
Su tasaffuli.
Ko tasaffuli ne ko? Amma su a wajen ya taraki ne. Ana ba cewa albarkan annabi, ba annabi mutum ne kamar kowa, mai bara mai idan ya ce a bashi saboda annabi kar a bashi. Ana wannan matsayin da aka iso wannan matsayin da muke magana yanzu. Wai iyayen annabin da suka haifo annabin ba ga inda suke, a billahi. To mun daɗe ana yi da su a Sokoto. Abin da ya faru na ƙarshe da za mu rufe kenan. In ba mu manta ba akwai wanda aka kai shi lahira. In ba manta ba Sokoto, cewa yayi wai shi ma yana ɗabbaka aikin malam na Bauchi ne. Ya zo kasuwa a Mahuta.
Kuma yana gudu, aiki ya samu. Eh, wai hadisin wai wa idza atani yamshi ataituhu harwalatan, wai Allah yana gudu, subhanallah. Irin Allah ba masu taɓa annabin nan ne, masu cewa akwai tauhidi rububiyya, akwai tauhidi uluhiyya, akwai tauhidi asma'u was sifat, to ina qudusiyya, ina aziziyya? Ko ba sunayen Allah ba ne? Aiki ya samu. Kuma bidiya da Shehu Ibrahim Sale, Allah ƙara wata yadda, a cikin littafin sa da girma ya kawo cewa raba wannan tauhidi kashi uku ma bidi'a ne. Ya ka samu annabi ya raba? Wai kaga dan bidi'a yana cewa ƴan Ahlus sunna na kirki dan ƴan bidi'a. Shi ma muna da maudu'i a kansa nan gaba, ƴan bidi'a da rigan Ahlus sunna. Za mu zo mu ji suwaye Ahlus sunna ne. Kar ku ɗauka masu faɗan su ne, a'a, da baki ne kawai. Amma za mu haɗu da sunan Allah, za mu haɗu a majalisin gaba insha Allah. Allah ƙara mana soyayyar manzon Allah. A sannan cikin maganar da ya yi na ƙarshe ƙarshe, ya yi magana a kan Shehu Muhammad Bello ko wani abu ya tuna mu. Akwai wani a Kano wanda ƙoƙari ya same shi, wai ya ɗauko Jawahirul Ma'ani da Uqudud Durriya, wai zai karanta wa duniya. Ana kiransa Tramol, ok, Trayon. Wai zai karanta wa duniya Jawahirul Ma'ani, wai irin sharrin da kuka kunsa a ciki. Amma ka san tun ranar muqaddima, tun ran muqaddima ya faɗi, wai ana maganar littafin Sheikh Ahmad Sukairi Iyashi, Kashful Hijab, wai sai ya ce wai Kashful Hijab wani istilahi ne namu na sufaye, shi bai san ba sunan littafi ba. Amma yara ne zan fara hana shi motsi. To wannan littafi na Jawahirul Ma'ani ya fi ƙarfin wasa. Sheikh Abdullahi Gwandu, wanda mun sani inda ana maganar ilimi, duk wanda ya zo sai ya shafa fatiha ya tashi. Shehu Abdullahi Gwandu da ya haɗu da Sheikh Umar Futi, sai da Shehu Abdullahi Gwandu ya yi bitan Jawahirul Ma'ani sauka 20. Inda larabci ne yanzu Shehu Abdullahi Gwandu zai tsugura gaban wani karanta larabci? In dai ka san wani Shehu Abdullahi Gwandu mai Hisnul Rasin, wanda kana ganin larabci ake yi sai ke nemo, amma sai da ya bitan Jawahirul Ma'ani sauka 20 a gaban Shehu Umar Futi. Wai yau wai a nan wai ne karanta da Jawahirul Ma'ani, an ga mar kar yayi irin na mubahala na Yahudawa da manzon Allah, da aka ce a je mubahala, aka ce idan kun je za ku lalace na ba na ku bar annabin nan. To shi ma wasu wallahi a yan izala sun ba shawara, suka ce ka bar Jawahirul Ma'ani nan yafi ƙarfin ka. Amma daga farawa tun daga rana da kace mai kawa, yanzu dai ban san yake ba, yana ta wanka da kunu. To saboda haka za mu ci gaba da waɗannan abubuwa don mu wayar da kan ƴan uwa abin da ake ciki. Allah ƙara mana soyayyar manzon Allah. Yanzu abin da yake kusa da na ƙarshe za mu ba wa mai masaukin baƙi, shine limamin mu na masallacin, babban masallacin Mala'inna, zai yi maraba da baƙi ya musu godiya da kuma 'yan kalmomi ko da guda biyu. Shi ma bai fi mu bashi minti 4 ba zuwa minti 5, sannan insha Allah mu karkare saboda an ja lokacin kuma an daɗe a zaune. Aka maka lahu, bismillah, ka dawo nan kuma jama'ar rais, bismillah.
Oga kwata-kwata ma.
Bismillah. Gaye.
Dole.
Gaye nan, gaye nan ne. A rashin sha'awar ne sai nake yi dai. Bismillah.
Bismillah.
Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتأتي بنظرة تأتي لنا بالزفر. Bayan haka, manya-manyan bayan Allah da muke tare da su, baƙin Allah, baƙin Sayyiduna Abdullahi, mahaifin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, baƙin Sayyidatuna Aminatu radiyallahu ta'ala anha, mahaifiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko ku ba baƙin su ba ne? Baƙin iyayen manzon Allah ne suke tare a wannan waje. To albishirinku, Sayyiduna Abdullahi da Sayyidatuna Aminatu wallahi suna maraba da ku, kuma suna farin ciki da abin da kuke yi. Hujja shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisi, ya ce akwai mutane nau'i huɗu wanda idan suka mutu ko shekara dubu nawa suka yi, yadda suke haka suke, ƙasa ba ta cin jikinsu. Manzo Allah ya ce na farko dai akwai al'anbiya, annabawan Allah. Na biyu ya ce akwai hamalatul Qur'an, duk wanda ya haddace Alqur'ani ƙasa ba za ta ci jikinsa ba ko shekara nawa yayi a cikin ƙasa. Ma'anar wannan fa yana nan ne yadda yake kawai, yana sani abin da yake faruwa. Manzo Allah ya ce na uku akwai almu'azzinun, duk wanda ya kiran sallah na addinin musulunci fa, ba kiran sallan da ake yi wanda aka canza babu a littafi ba. Akwai kiran sallah wanda ake babu shi a littafi. Har yau har a gobe a masallacin ɗakin Ka'aba, gunda aka haifi manzon Allah, gurin da aka saukar da Alƙur'ani, gurin da dukkan musulmi yake fuskanta yayi sallah, idan ana kiran sallah da asuba, kiran sallah na farko ba a yi as-salatu. Ko ana yi? Akwai masu zuwa Maka ai. Da Allah, akwai wanda ya je ya ji an yi kiran sallah na farko an sa as-salatu a Makka? Masallacin manzon Allah ba. Ba sa sa as-salatu a kiran farko har yau har gobe. To da Allah, in mutum ya sa a kiran farko, da waye koyi? Da waye koyi? A ina ya samu a rubuce? Manzon Allah da wanda ya kawo addinin shi ya koyar cewa kiran farko na asuba kar a sa as-salatu. Sai Abdullahi ibn Ummu Maktum idan ya zo kira na biyu shine mai sa as-salatu. Haka yake har ya bar duniya. To idan mutum ya zo ya canza, da waye koyi? In ya zo ya ce maka wannan sunna yake yi, kai yawa sai ka yarda? Saboda haka manzon Allah ya ce duk wanda ya kiran sallah na tsawon shekara 7, to in ya mutu aka binne shi, har a tashi tashin kiyama yana nan yadda yake, ƙasa ba za ta ci jikinsa ba. Abun mamaki na huɗu na ƙarshe, manzon Allah ya ce hamalatu shari'a, wanda suke ɗauke da shari'a na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, to idan suka mutu ƙasa ba za ta ci jikinsu ba. Da Allah, waye ne babban wanda yake ɗauke da shari'a? Waye ma shari'an tukunna? Waye ne ake faɗa masa a littafi in kaga an ce ƙala shari'a, mai shari'a ya ce, da wa ake nufi? Manzon Allah ko? To da Allah, ummuna Aminatu bata ɗauke shi ba? Ta ɗauke shi wajen wata nawa? Wata 9 da kwanaki nawa? To ya za a yi wanda ma ya zo ya ɗauki abin da manzon Allah ya zo da shi, in ya mutu ƙasa ba za ta ci jikinsa ba, amma wanda ta ɗauke shi a cikinta ita ne wanda har wuta za ta ci shi? Shi sai bina Abdullahi bai ɗauki manzon Allah ba? Namiji ma ai kafin ya haifi ɗa sai ɗan ya zauna a jikinsa, sai kana ɗauke da ɗa za ka haife shi. To shi manzon Allah fa sallallahu alaihi wa sallam shi ne fa wanda aka ce haramun alaihi naru qalbun ahabbahu. Ko ba haka aka ce ba? Haramun alaihi naru qalbun ahabbahu. Duk zuciyar da ta so manzon Allah, ko zuciyar waye ne, in dai ta so manzon Allah kawai, wannan mutumin ko ya je yana so a sa shi a wuta, ya haramta kawai, ba za a sa shi a wuta ba. Wai baban da ya haife shi ka baya son sa ne? Shi mahaifin nasa baya son sa? Tunda an ce duk zuciyar da take son sa Wuta ba za ta ci shi ba, ya haramta. Mahaifiyarsa ba ta son sa ne? Shi wannan maganan fa har wani babban masoyi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ya yi fice, Maulana Shehu Gibrima radiyallahu ta'ala anhu, wanda Shekul Islam Shehu Ibrahim ya ce wannan matsayi nasa na maƙamul gausiya, lokacin da ya je ɗauki wannan matsayi, da ya juya kawai sai ga Shehu Gibrima ya dako sura. Shehu Ibrahim da yake faɗa, ya ce da ya yi sake kaɗan, da yanzu Shehu Gibrima shine sahibul waqti. Ka san abin nasu kamar rige-rige ne su manyan bayin Allah. Wannan matsayi nasa na maƙamul gausiya da ya lokacin da ya sha gaban dukkan manyan bayin Allah, shi Shehu Ibrahim, sun taho a guje, kowa yana harin wannan matsayi. Da Allah ya ba shi nasara ya je ya cafko, wai ga wanda zai yi, wanda yake dab da shi, ya ce Shehu Gibrima ne. Shi yasa ai Shehu Gibrima ya Maulana Shekul Islam kansa yana jinjina masa, yana ce masa Gibrima zul ma'arifi, wajadtuhu shahawata kulli karifi. Shi Shehu Gibrima babu wani shamaki a tsakaninsa, ba shi da shamaki tsakaninsa da Allah, ba shi da shamaki tsakaninsa da manzon Allah. Shehu Gibrima tun yana da shekara 12 ya so maganin manzon Allah, gani na zahiri fa. An aike shi lambun babansa ya je ya tsinko gwanda za a yi buɗe baki. Da ya je ƙarƙashin gwandar sai ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a zaune akan kujera. Kuma daga nan bai sake daina ganin manzon Allah ba har ya bar duniya. Saboda shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ganinsa, wato idan kai din Allah ya zaɓe ka, ka cancanci ganinsa ne, shikenan kawai. Shi kam ai yana da mu'ujiza wanda ta kai a gan shi a koyaushe. Akwai abin da yana nan ba za a gan shi ba ne? To manzon Allah baya nan ne? Yana nan ai. In baka gan shi ba to ba a so ka gan shi ba ne kawai. Maulana Shekul Gibrima fa shine wanda wani makwabcinsa ya je ya sayo nama a kasuwa, naman miya, ya zo zai shiga gida sai samu an tada sallah a masallacin Shehu Gibrima. To da ya rasa sallah sai ya sa nama a aljihu sai bi sallah. Da aka gama sallah ya kai nama gida, aka yanka aka sa a tukunya, wake da kuka da daddawa da komai suka dahu, nama kam yana nan bai san an sa shi a wuta ba. To shine abin ya bashi mamaki, an fito maciya yake ba da labari cewa ya sayo nama fa ya ƙi dahuwa. Sai Gibrima ya ce amma naman ba abin da ya faru da shi. Ya ce ba abin da ya faru da shi, sai dai na sayo na zo zan shiga gida an tada sallah, sai na sa a cikin aljihuna na gari na bi ka sallah. Ya ce to ai duk naman da ya bi ni sallah haramun ne wuta ta ci shi ai. Ka ji naman miya ma Shehu Gibrima ba. To shi Shehu Gibrima ne shi kansa ya sa su tam akan wannan magana na mai ishiriniya da ya ce haramun alaihi naru qalbun ahabbahu. Duk zuciyar da ta so manzon Allah haramun ne wuta ta ci shi. To Shehu Gibrima ya sa su tam ya yi sharha akan wannan. Saboda haka kuma kafin mai ishiriniya ya faɗi wannan fa ya ce fa ma huwa illa min jahannama junnatun. Manzon Allah fa shi kawai garkuwa ne na jahannama. Duk wanda ya yarda da shi kawai ya zame masa garkuwa. Ashe manzon Allah zai zame garkuwa a wajen kowa, amma mahaifinsa da mahaifiyarsa ya kasa tare musu shiga wuta? Ko hankali ka zai ɗauki wannan? Manzon Allah fa shine fa ma arsalnaka illa rahmatul lil alamin. Qur'ani ya faɗa. Shi da kansa yana cewa ana rahmatul muhdatu lil khalqi. Ni ne fa rahama da wanda Allah ya ba dukkan halitta baki ɗaya. Shi rahama ne. Ya zamo rahama a duniya da lahira, sama da ƙasa, wajen dukkan halitta. Amma mutum biyu, mahaifinsa da mahaifiyarsa, ya kasa zamewa rahama a wajensu, ya kasa tare musu shiga wuta. Yanzu ko a duniya, zan maimaita wannan magana, ko a duniya mutum zai samu dama ya kai matsayi babba, a ce kuma bai haifi mahaifinsa, bai amfani mahaifinsa ko mahaifiyarsa ba. Mutum a ce duk duniyan nan kowa yana samun rahama a wajensa, amma uwarsa da ubansa su kasa samun rahama a wajensa. Ko a duniya, a duniyance dai, ka zama shugaban ƙasa a ce ga uwarka tana zaune, ga mahaifinka yana zaune, wai ba za ka amfane su ba.
Sai sun fito sun yi, in kai ɗan siyasa ne sai sun yi siyasa. Haka abin yake yanzu. Yanzu gwamna da Allah uwarsa sai ta yi siyasa ta amfani, ta samu amfani na wannan gwamnati, sai ta yi siyasa. Mu ne ga zahiri. A zan maimaita wannan kisa ne. Mun ga zahiri, wato a nan Gombe, gwamnatin da ta shuɗe, gwamnatin Ɗankwambo, lokacin da ya samu gwamna, wato shi Ɗankwambo uwarsa ta taɓa auren mutumin Gaidam, Alhaji Ahmed. Bayan rasuwan baban Ɗankwambo, uwarsa ta auri Alhaji Ahmed lokacin yana zaune a Jos. Shi Alhaji Ahmed mutumin Gaidam ne. To da Allah ya sa ya samu gwamna, mutanen Gaidam suka zo garin nan taya shi murna. Da suka zo, ni ma na zauna a Gaidam. Saboda haka da suka zo sai suka ce, "Wane ma yana garin nan ba?" Suka kira ni muka gaisa, sai aka je da ni za a gaida uwar gwamna. Ba gwamna ba, uwar gwamna. A ji wannan magana. Kai da kake cewa uwar manzon Allah ko babansa wai don ba su yi addinin musulunci ba, wai ba za su samu rahama ba sai sun shiga wani gida na azaba, subhanallah. To ga uwar gwamna nan ba ta yi siyasa ba, ko ta yi ne? Yar PDP ce? Wa ya ganta a layin jefa ƙuri'a? To da ɗanta ya zamo gwamna aka je da ni, ni kan gayyan soɗi ne ma fa, wanda suka je gaishe ta ne suka je da ni. Da aka gaishe ta sai ta ce dukkan mu ta ba mu kujerar Makka. Uwar gwamna ne fa, ba wai gwamnan ba, kuma a lokacin ba ta shawarci gwamna ba. Yanzu kai da kake tunani wanda ta haifi manzon Allah wai sai ta zo ta yi wani abu a cikin addinin musulunci ta zama wani abu. Inda haka magana take, da uwar gwamna sai ta fito ta yi siyasa ta zama wani abu kenan. Ta ba mu kujera dukan mu wanda muka je gaishe ta. Kuma ikon Allah ma a international muka tafi, ba na Yakubayi ba. Muka je muka dawo, ta ƙara mana umara. Yanzu wannan idan wani wawa ya zo ya ce wai wanda ta haifi fiyayyen halitta Annabi Muhammadu ba, kafirai kansu an samu ba Amirke, kafiri ne ba musulmi ba, ya rubuta tarihi na mutumin da ya fi kowa a duk duniya. Da ya tashi ya gama bincikensa sai ya rubuta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Mutum 100 ya rubuta fitattu, ya ce amma na ɗayansu shine Annabi Muhammadu. To kafiri ma ya ce Annabi Muhammadu ya fi kowa, amma ka ce wai wanda suka haife shi nan sai sun yi wani abu, kai a wajenka a ce wai za su samu amfanin da ɗansu ya zo da shi. Da Allah wa ya san iyakan Abdullahi a garin nan ko a Najeriya, balle a duniya? Wa ya san iyakan Aminatu a duniya? Duk masu sa wannan sunan, da Allah don ba su da albarka ne suke sa musu wannan suna? Don neman albarkansu ne fa, don sun kai ne. Ai akwai mutanen banzan, akwai Buktu Nasar, akwai Fir'auna. Wa ya taɓa jin an sa musu takwara? Me yasa ake sa Abdullahi da Aminatu har yau har gobe ba a san iyakansu ba? Saboda su ne suka haifi ɗan da ya fi kowa a duniya da lahira, kuma ɗansu shi ne shugaban masu ceto gaba ɗaya. Ɗansu ne fa Allah ya yi wa alkawari, ya ce masa wala saufa yu'dika fatarda, wala saufa yu'dika rabbuka fatarda. Allah ya ce zai bashi ceto, sai ya ce ya ishe shi. Ashe za a bashi daman ceto bai ceci iyayensa ba, a ce ya isa, ya ce ya ishe shi. Saboda haka wannan natija ne dama duk wanda ya saba da zagin mai sallah da kafirta musulmi da faɗa da waliyai bayan Allah, wanda ya saba kawo fitina a cikin al'umma, wanda zai zo ya raba kan al'umma, to abin da zai kare da shi kenan. Dama duk abin da kai yanzu, to in ka tashi wanda ya fi shi ne za ka yi. Sun faro ne daga ƙasa har suke ta hauhawa, suka yi taraki zuwa wannan matsayi nasu. Allah ya sauwaka. Kuma daman an san su da rashin ilimi. Shugabansu oga kwata-kwata na Najeriya yana karatu, ya zo babin tonon kabari. Da ya zo sai ya ce babin tonon kabari da zuba nono. Ka ji ba, a larabci labanu shine nono, labino sunan tubali ne, jalab, bulok na ƙasa.
Shi ne labino. Amma ogansu kwata-kwata fa wanda har yanzu shi ya kawo ƙungiyar ya kafa ta. To da ya zo karatu yake fa a gidan rediyo na Kaduna. Da ya zo sai ya ce wai da ya karanta babu haƙurin kabari wa nasbul labini. To labini tubali ne, labani shine nono, amma shi bai sani ba. Sai ya ce wai babin tonon kabari da zuba nono. Da Allah ita an tona kabari kan kura ake zubawa ne, balle a bi shi da nono. Shugaban fa kenan. Sannan aka samu malamin da su suka ce ba su taɓa samun mai zurfin ilimi irinsa ba. Shi wannan malami da suka ce ba su da kamansa wajen ilimi, shi kuma sai aka ji shi yana cewa bai taɓa ganin gurin da Allah ya ce a so manzon Allah ba. Bayan Allah ya ce kin manzon Allah kafirci ne, man kana aduwwan lillahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wa Jibrila wa mika'ila fa inna Allaha aduwwun lil kafirin. Duk wanda ya ƙi manzon Allah kafiri ne, amma shi ya ce ba gunda ya gani gunda aka ce a so manzon Allah a iya iliminsa. Kaga dama malamai sun ce takallam tu'raf, in dai za ka yi magana za a san matsayinka. Kaga matsayinsa kenan, shi kenan ba ilimin kenan ai, tunda bai ga gunda aka ce a so manzon Allah ba. Kuma don Allah ya nuna cewa kin manzon Allah kafirci ne, shi wanda ya faɗi wannan magana a yanzu haka akwai ɗansa na cikinsa ya kafirta. Dama manzon Allah ya ce alwaladu sirru abihi, ai ko da sirrin mahaifinsa ne. Shi yasa ma ai manzon Allah shi sirrin Abdullahi ne da Aminatu, saboda matsayinsu ya kai ne, tsarkinsu ya kai, darajarsu ta kai, shi yasa suka haifi ɗan da aka gagara haifan kamarsa. Amma shi wannan da ya ce bai ga da aka ce a so manzon Allah ba, ya haifi ɗan da ya zo yanzu ya kafirta ma a Kano ne ba, a Najeriya. Kafiri ne yanzu ya kafirta, yana kiran mutane zuwa ga kafirci. Don Allah nuna maka cewa ƙin manzon Allah kawai kafirci. Saboda haka wannan magana idan da kafiri ne kai tsaye ya faɗa to ba za a yi mamaki ba. Amma mai da'awar musulunci ya zo ya faɗi irin wannan magana ta cutarwa ya dangana ta ga manzon Allah, to tabbas ne cewa la'anar Allah ta tabbata a gare shi. Allah ya la'ance shi, kuma duk wanda ya ɗauki wannan magana ya zama ɗan uwan Salmanu Rushd, shi ne wanda ya soma irin wannan magana. Manzon Allah dai abin da aka sani na tabbas shine cewa Allah ya raya masa iyayensa sun tashi sun ba da gaskiya da shi, kuma raya mace ce ba abu ne ba ko ba a wajen wanda ya san addinin musulunci. Annabi Isa yana cewa wa uhyi mauta bi idnillah, ga shi nan ana karanta a Alqur'ani. Annabi Isa ba kirarinsa kenan, yana cewa ina raya matattu da izinin Allah. To kana nufin akwai annabin da zai yi abin da Annabi Muhammadu zai kasa yi? Manzon Allah, Allah ya raya masa iyayensa sun tashi sun musulunta a hannunsa suka sake komawa. Wannan shine abin da malamai na hakika suka tsaya a kai. Saboda haka MC ya matsa, ni ma kamar na Malam Ra'is ne, wato abin da na rubuta din ban shiga ciki ba, amma kuma MC ya matsa. To ina gode wa dukkan wanda suka halarci wannan taro, Allah ya saka musu da alkhairi. Muna da mutane wanda suka taho a wurare daban-daban, akwai na nesa, akwai na kusa, kowa muna gode masa, musamman a wannan zamani na turnuƙo. Amma aka yi haƙuri, aka daure, aka zo don Annabi Muhammadu, don iyayen Annabi Muhammadu, aka bar dukkan wani uzuri, an zauna da yunwa tun da yamma ake zaune a wannan waje. To wallahi manzon Allah ya sani. Manzon Allah shi ya faɗa ya ce man fariha bina farihna bihi, duk wanda ya nuna mini farin ciki wallahi ni ma ina farin ciki da shi. Annabi ne ya faɗa. To dukkan ku nan wallahi manzon Allah ya san kowa ɗaya bayan ɗaya da sunansa da sunan mahaifansa da inda ya so da abin da ya yi, annabi ya sani. Manzon Allah fa ko sunansa ka kira rahama za ta sauka wajen. Kowane salihi idan ka kira sunansa.